A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, an ce sai inda babu ƙasa ake gardama kokawa. Duk wani mai littafi ya je ya karanta Safi fi Sharh Masanad Shafi'i, shafi na 268. Babu ra'ayi, babu kuma saɓani akan fahimta. Saɓani akan fahimta ya zo ne don saboda ba a karatu, kai kuma shekarar Kano da kake so ka ba da bayanin addinin musulunci, balle ma sunna, ka bari don Allah sai ka kai shekara 70, kuma ka tabbatar cewa ba za ka yi ƙarya ba a nan duniya. Kana karatu, kana karatunka sosai, to kai ne kamata ka gaya mutane yadda sunna take. Amma 'yan shekara 50 ko 60 ba zuwa ƙasa, don Allah in akwai ɗan shekara 70 sama wanda kuka yarda da shi cewa ya san addinin musuluncin nan da suna, to ku je ku tambaye shi, zai ba ku amsa tsakanin shi da Allah. Salatu duha misali, Umma Hani, wato aka ce Umma Hani diyar yayan amman ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Talib. Lokacin da aka ce maka ta ce ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidanta, ya yi wanka, ya yi raka'a takwas da ittifa'in nahar. To ta ce bai sani ba, ta sani ba wani ne ya fi tsawo, ruku'u nashi ko sujada shi, amma dai duk ɗaya ne. Ta ce ba ta gama da Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya sake maimaita wannan sallah. Sai wani Abdullahi ibn Harith ibn Naufal ya ce, sa'altu wa harastu ala an ajida ahadan minan nasi ya habarani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama subaha sabahatul duha, falam ajida ahadan yahdathani dhalika ghayr Ummu Hani bint Abi Talib. Ka je ka nemi wane ne wannan Abdullahi ibn Harith ɗin ibn Nawfal. Ina son gwada maku ya kamata ku san yadda ake samun ilimin nan. Ba za ku sani ba, baka da littafin, ba ka san shi ba, ni kuma na san shi, ba zan gaya maka ba. So nake in gwada maka abin da ake nufi da ilimi. To duk littafin da ka ɗauka ka karanta game da wannan sallar duha, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ta ba akan sunna. Amma lokacin sallah in rana ta fito ba a hana ka ba ka yi sallar da kake so, kuma wannan lokaci ana kiran shi duha har zuwa kamar awa 6 ko 7, wai awa 6 kai kafin dai zawali an kaba da yayi, ana kiran shi duha. Waɗansu sun ce awa 3 ne, waɗansu ga sanan dai ya danganta ga inda suke so su ba da bayani, ƙasashen da suke so su ba da bayani akan su al'adarsu. To sai idan kuma kai wani karatu za ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi wurare inda ya iske suna sallah. Haraja ala ahlil Quba wa hum yusalluna duha. Qala inna salatal awabina idza ramadat fasal. To kun gani wannan kenan ya je iske so suna yi a Quba.
Quba sau nawa yake ya je Quba? To sai suna sallah lokacin duha, rana ta fito, bai hana su ba, da saboda ba a hana a ce kada a yi sallah ba dan rana ta fito. To kun gani irin waɗannan abubuwan na rashin karatu su ne suke kawo mana a ce wani shehi ya sani, shehin da bai taɓa karatu mai tsawo ba, bai ma da littafi, wata littafi guda ɗaya in ma yana da shi Muwaɗɗa Malik ya kashi kenan. To amma ba mun ce Muwaɗɗa Malik ba littafi ne ba, a'a, shin wai me ya ce kai akan sunna wadda take sauƙi ne, rahama ce daga Allah subhanahu wataala, ba ruwanka. Kuma kasancewa duha ɗin na fa ba farilla ce ba, ba sunna ce ba, lokacin sallah ne kuma ana kiran shi duha, lokaci ne ake ba da bayani, ba ita sallar ba. To ƴan uwana musulmi, gaskiya mu bar neman ɗaukaka, mu bar nema a san mu. Duk abin da muka nema a nan duniya wallahi aikin banza ne, tashin kiyama ne. Allah zai ce ƙarya kake, kayi ne don saboda a cewa kai malami ne. Mun san wannan hadisi. To don saboda haka mu bi sannu. Wallahi ba zaman lafiya, babu wani abu sai kowa ya tashi ya san ‘yancinsa, ya san darajarsa, ya kare. Ba a hada ka ba, ka nemi ilimi, ka tsaya ga abin da manzon Allah da Abubakar da Umar suka aikata. Duk wata sura wadda manzon Allah ya karanta yana sallah da Abubakar da Umar na karanta su. To me za a gwada mani akan bin sunna? Me za a gwada mani? Yanzu yanzu nan na karanta cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane bambancin yadda Aisha ke kiran shi. Ya ce idan tana cikin farin ciki za ta ce Rasulullahi, in tana cikin fushi za ta ce Muhammadu. Wa taɓa karanta wannan abu? Sai yanzu shekara na 80 zan karanta wannan abun? Sai yanzu fa na karanta shi fa, duk da ban sani ba. To wannan ba sunna ce ba, amma abin da ke shine tilas ka san shi, baka san shi ba wallahi ka shiga uku. Assalamu alaikum.